أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
79.
ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Asabar 10 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 1 ga watan April, shekara 2023, shekara ta miladiya. To tafaddal ya shaykh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To alhamdulillah, har yanzu dai muna wannan sura, suratul Nahl, muna aya ta 79. Allah ke ce mana: alam yarau annas, shin mutane ba sa gani, ila tayri musakhkharatin, zuwa ga, an ce tayr, wannan masdar tara, tara ya tiru, ya tashi, tashi yana tashi. In an ce tayr, wato abu mai tashi, ba ce ta'ir kamar tsuntsu ba. Ba sa ganin abubuwan nan masu tashi, musakhkharatin, wayanda aka hore su, muzallalat, an hore su litayaran, an hore su domin tashi, linaf'ihim, domin amfanin mutane, domin ana magana awalam yarau, ku mutane ba kwa gani. Wa hadha naw'ul musakhkhar, wannan irin nau'i na abun da Allah ya hore, li fa'idatin nas, domin kuma mutane su samu fa'ida, lam yujad minhu illa ta'iratul jawiyya. A yanzu dai kan ba a samu sai a wayannan jirage da kuke gani a sama. Ghairaha laysa musakhkhara, banda su abubuwan da ke tashi na dabbobi, to ba a hore ma dan adam da sifa yadda jirgin sama aka hore mishi ba, domin jirgin sama ya kwashi mutane, kuma ya kwashi kayansu, ya kwashi dabbobi, ya kwashi motoci, ya kwashi duk dai abin da mutum yake buƙata, gashi jirgin sama na yi. Shi yasa malam ke ganin wannan aya a wato ta nuna mustaqbalan cewa Allah zai yi wasu abubuwa masu tashi wanda Allah ya hore wa ɗan adam. Shine yake ganin wannan aya ta haƙƙaƙa wannan abun. Dama Allah ya ce alkhayla wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Bayan Allah ya halitta wannan dabbobin don a hau, kuma daga baya zo ya ce zai halitta wani da ba ku sani ba. To wannan aya, malam ya ce lam yujad minhu illa ta'irat aljawiyya, babu dai wani abu mai tashi wanda aka hore wa ɗan adam, aka hore mai ɗan adam horuwa wanda yake muntabiq, ya dace daidai da aya, ba kaman jirgin sama. Ya ce fi jawi samai, wanda ke cikin sararin samaniya, ai alhawa baina samai wal ard, wanda ke cikin iska tsakanin sama da ƙasa, milun nas, take ɗauke da mutane, wal athqal al bahidha, da kuma nauyi mai yawa, abubuwa masu nauyi mai yawa, baina marami aqtar al ard, wanda take wato tafiya tsakanin dukan wato duniya, marami wato yanda duniya ta yi faɗi daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Ma yumsikuhunna, to ba mai riƙe da su, inda tsayarani, a lokacin da suke tashi, ma'a hamli thaqil, tare da kuma kaya masu nauyi, illa Allah, sai Allah, bi qudratihi kamila, da ƙarfin Allah wanda yake cikakke. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. To a cikin wannan abun akwai ayoyi ma masu yawa, liqaumin yu'minuna, da mutane masu imani. Ai inna fil isharati ila wujudi mithl hadhihi ta'ira, wannan ishara da Qur'ani yayi na cewa za a samu irin wayannan jirage na sama masu ɗaukan kaya, qabla waqtiha, kafin lokacin ma ya zo, Allah ke nuna muna, bi akthara min alf sana, fiye da shekara 1000. Wannan la'ayat, wannan ayoyi ne masu ya baqiyat, wanda suke wanzuwa, ala sidqi risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun nuna gaskiya wannan risala ta annabi gaskiya ce. Id inna zalika, domin haka ko min al-mughayyibat, yana cikin abubuwa na gaibu, allati la ya'rifuha illa Allah, ba wanda ya san da sai Allah, domin ba wanda ya taba tunane Lokacin da aka saukar da Qur'ani, har shekara 1000 ta wuce, ba wanda ya taɓa tunani, banda Annabi Suleiman da yake da iska da take ɗaukan mishi kaya, ba wanda ya taɓa tunanin ɗan adam zai zo yana yawo cikin iska, babu shi. To wannan ya nuna cewa tunda ya ce ishara ne, Qur'ani ya ishara, amma yanzu muke ganin abun. Ya ce zalika min Allah fa illa Allah. Wa in qult, in kai mai saurare kace, kaifa arafta, ya kai wato malam, ya kai an kaifa arafta anna al maqsud, abun da ake nufi da ayan nan, bit tayr al musakharat fi sama, da Allah ke cewa wannan abu masu tashin nan wanda Allah ya hore su a cikin sama, hadhihi ta'irat mukhtara'a, wannan jiragen da aka kero su yanzu su ne wayannan tayar da Allah ya ce an hore su, allati taqta aljaw, wanda ke yanke wato wurin tafiyar ta, min baladin ila akhir, daga wani gari zuwa wani gari, bin nas, da mutane. In ka ce ya kai ka sani, kaifa arafta al-maqsud, ce wannan aya tana nufin jiragen sama ne, kai ya za ka ce haka? In ka ce haka, qult, wala ya ce ga jawabi zan baka. Qultu fil jawab, a jawabi a wannan tambayan da kai, annaha wa ko da ke innaha lamma qila at-tayr al-musakhkhara, lokacin da Allah ya faɗa cewa wayannan abubuwan masu tashi wayanda ke an hore su, fattaskhir, horewa, da'iman yakunu halal intifa, ana hore abu ne lokacin da mutum ke amfani da shi, bishai al abun da aka hore ma mutum. Wala yujad tayrun, amma yanzu ba a samu wani abu mai tashi ba, yantafi'u bihin nas, mutane na amfani da shi, kuma Allah ya hore musu, fi hali tayrani, lokacin da yake tashi, fi jaw, a cikin sararin sama, illa hiya, sai dai wayannan. Tunda ya ce musakharatin, an hore su, kuma duk wanda ya ga jirgin sama yana yin abun da tsuntsu baya yi. Jirgin sama yana yi duk wani abu mai tashi, ko ɗan zuman nan da yake tashi yana halbin mutane, domin ka je shan zuma wani lokaci za ka sha halbi. To yanzu akwai jiragen da ba za su iya ɓarna jirage. Duk abin da ka sani abu mai tashi wanda Allah ya na ɗabi'a, ɗan adam yanzu Allah ya hore mai sama, Allah ya hore wa ɗan adam sama. Kai ba ma sama ba, in ka je can sama akwai space station, akwai wani laboratory da aka yi ma'amal a can sama. Mutum sai ya je wata 5, wata 6 ana kai musu abinci. Allah ya hore mu ɗan adam dai sama. To duk cikin abu masu tashi ba abin da Allah ya hore ma ɗan adam kamar wa'annan jiragen da kuke gani. To saboda haka hiya, saboda haka sai ta zama ita ce ko? Na'am. Na'am, wato nan kuma mun ji mun yadda, wato jadalan tujad tayr, ana akwai abu masu tashi tusta'mal lisayd, wanda ake amfani da su na farauta, mithl baz, kamar shaho, aw lil barid, ko kuma su aika saƙonni, mithlu hamam, kamar wanda suke amfani da wannan kuciya da tattabaru masu aika su lokacin yaƙi da sauran shi. Wa ma'a zalika lam tantabiq bima zakarna, duk da haka dai ba su dace ba abin da muka na faɗa cewa an hore ma ɗan adam yana amfani da su irin amfanin da jirage suke yi, mithlu intibaqiha huna, kamar yadda suka daidai da jirage. Walidhalika qala la yamsikuhunna illa Allah, shi yasa Allah ya ce ba mai riƙe da su sai Allah. Lima fi zalika min izhar al-qudra, domin ko a wannan akwai bayyana qudra al-kamila, wato qudra Allah wanda yake cikakke, wa dhikrul imtinan, kuma akwai ambaton wato ni'imomin da Allah ya Allah ce nahnu bi sadadiha fi hadhihi sura, wanda yake suran nan daman tana cikin maganan bayanin ni'imomin Allah da ya ma mutane, ga kamalul qudra, kamalul ilm da kamalul abin nan da Allah kuma ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah zai halitta abin da za ku yi. Saboda haka Allah ne ke mutane ilhamin basira iya yin wayannan abubuwan tashe-tashe, kuma duk yana cikin aikin da Allah ya yi. Wa amma tayr al'adiyya, amma wayannan tsuntsaye al'adiyya wanda muka saba sani, fa hiya aqrab maqsud, to sun fi kusa da abin da ake nufi suratul Mulk, inda Allah ya ce awalam yarau ila at-tayr fawqahum saffatin wa yaqbid ma yumsikuna illa rahman. A wannan aya su sun fi dacewa a ce wayannan tsuntsayen ne, domin ya ce safatin, masu miƙe fika-fukansu, wa yaqbid, kuma su damƙe shi, wato masu tashi. Kun ga ba jirgin saman da ke yi yana abun nan da fuka-fuki. Ma yumsikuhunna illa rahman, ba mai riƙe su sai ar-rahman.
Idh al-maqsud huna, domin abin da ake nufi a nan shine izharar rahmaniyya, Allah ya nuna mana rahmar shi. Wal maqsud huna, abin da ake amfani a kuma tsuntsa jiragen sama shine izhar kamalil qudra, Allah ya nuna cikan kudurar shi, wa ihatatul ilm, kuma ya kewaye da ilimi, wal imtinan, da kuma ni'imomin da ya muna. Fatadabbar, saboda haka kai mai saurare kai tadabburi a wannan aya. Wallahu a'lam, wannan ajina ne, Allah ne ya fi sani. Wa taqaddama fi dhikri athar al-qudrati ma al-imtinan, fa qala Allah ta'ala, kuma ya gabata inda aka faɗi kofan wato kudurar Allah tare da kuma yin ni'imomi tare da shi, sai kuma Allah ya ce, fa qala Allah ta'ala.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا، وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم، تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم، ومن أصوافها وأوبارها، ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
To, cikin ni'imomin da Allah ya ma ɗan adam kuma, wallahu ja'ala lakum ayyuhan nas, ya ku mutane, Allah ya sa muku min buyutikum, wato daga cikin gidajen ku, sakanan, wurin da za ku zama, mawdi'a taskununa fihi, da za ku zama a ciki. Waja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, haka nan kuma ya sa muku daga fatan dabbobin ni'ima, wato raƙumai da shanu da awaki da abun nan tumaki, daga fatar su ya sa muku buyutan kalkhiyam, ya sa muku kuma za ku yin gidaje, domin kuna yin haima, wal qibab, da manyan gidaje, wato manyan haimomi, tastakhifuna halil haml, kuma masu sauƙi, ba su da nauyi, ku nannade su kai ku dora kan raƙumin ku ko kan saniyar ku, ku ci gaba. Yawma za'anikum, lokacin da kuke tafiya ku nannade haima ku safar, wa yawma iqamatikum, da lokacin da kuka yada zango, min awsafiha, daga kuma wato gashin awaki da dabbobi, wa aubariha, da kuma gashin raƙumma wanda ke kama auduga, wa ash'ariha, da na abun akuya, kuna riƙe asatan, wato mata'an, kayan jin daɗi, libaitikum, na gidajen, kalbusut, kamar dai wanda kuke sa da carpet, wal akiyasa, da kuma jukkuna da kuke ajiye mata'an, wa mata'an, da kuma abun tatamatta'una bihi, da kuke jin daɗi, ilahin, zuwa wani lokaci, ilahin, domin ko yabla fihi, don wani lokaci ko me kake da shi, in kafin ne zai zo lalace, in jikka ce zai zo lalace, amma dai zaka ji daɗi zuwa hin. Nan Allah na nuna ma mutane, waja'ala lakum ayyuhan nas min buyutikum sakan, da ya ce kuma ya sa daga cikin fatar dabbobin nan kuna yin gidaje, ya nuna ruhal, mutane ne badawi, domin Laraba asalinsu badawi, mutane masu yawo, ruhal, ya tashi daga nan ya je can, kuma su kiwo suke yi. Saboda haka za su yi amfani da wannan fata domin yin haima, in sun samu zango su kafa haima su ta fata, kuma su yi abubuwa da yawa na jin daɗi, kai har abun nan jikka ɗebo ruwa, salka ɗin nan duk da fata ake yi, ita ce dai abin da suke yi na kayan jin daɗin su. To Allah na cewa su duba wayannan abubuwan da ya musu, kuma su gode mishi, kuma ni'ima ce ya musu, amma zuwa ne lokaci, domin ko menene lalacewa zai yi, koko zuwa ajalin mutum. To yau ka duba, ka shiga gidanmu, ka ga yadda Allah muka shimfiɗa kafet ma iri-iri, wani kafet in ka sa kafanka kamar za ka lotse a ciki. Ni'ima ce ta Allah fa. Domin wani bakauye in ya zo ya ce, kai ji wannan mutanen sun mai da duniya aljanna. La, ni'imar Allah ce. Ga talabiji, ga oven, ga microwave, ga blender, ga AC, ga iron, ga kabal. Kai, toilet ɗinmu ma tile. Ka shiga toilet, in an baka abinci a toilet ba za ka iya ci don tsaftar shi. Ba kuda, ba wari. Da fa in an ce ga'id, in mutum, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za su yi bayan gida sai sun je bayan gida, bayan gari, sai sun je bayan gari cikin duwatsu.
Amma yau kai ga kanan daga kan gado kai tsaye zaka shiga toilet. Masha Allah, ga sabulu iri-iri, ga Dettol, kana kanshi, ji turare. Da an ce misk shine turaren da fi kanshi, amma yanzu fa ni'ima ce ta Allah. Ga ruwan, ka buɗe famfo, yufajjirunaha tafjira, yanda ake gama yan aljanna su buɗe famfo ruwa na fitowa. Gashi famfo a gidanka ka sha. Ko da ke yan Najeriya ba su da wannan, su yi hankuri. Kwa samu aljanna in ku samu aljanna. Electricity, ga lantarki. Dare kawai in kana so ka mai da dare rana, rana dare, kawai gashi nan lantarki iri-iri, banda yan Najeriya ma fa. Ga internet, ka yi magana da wanda kake so. Da telefon kana ji kana duba kuɗin ka kai tafi, yanzu ka sa WhatsApp ko wane ne, me suke kiran shi, Zoom ko me, ka ta magana kawai, ba ka ma tsoron lokaci. Wannan duk ni'imar Allah ce, amma ku gode wa Allah. Ta yaya za ku gode wa Allah? Ka yi abun da zai taimaka wurin da'a, wurin ibada, wurin yaɗa alheri, ba yaɗa sharri ba da abubuwa. Saboda haka kun ga Allah bai nuna cewa raya duniya wai son duniya ba ne, a'a. Raya duniya a yi ta ta ji daɗi ta yi wannan yana daga cikin hasanat da Allah ke kaddamawa. Za mu zo inda Allah zai nuna mana ƙuru-ƙuru cewa wanda ya riƙe addinin nan Allah zai bai da rayuwar duniyar shi mai daɗi. To mu da muke cikin matsala kenan, muna da matsala da addinin mu asalan. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Wallahu ja'ala lakum.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
To haka nan kuma wallahu ja'ala lakum mimma khalaq. Allah ya sa muku daga abin da ya halitta min albuyut wash shajar wal gamam, daga cikin gidajenku da itace da kuma hadari da yake zilalan yana muku innuwa, jam'u dhil, taqikum al-harr shams, suna kare ku daga zafin rana. Yau ga air condition fi sabilillahi, kana mota air condition, kana jirgi air condition, kana gida air condition, masallaci ma fi sabilillahi. Yanzu ne da muna irin wannan lokacin mura ta kama ni don ba air condition ko ina. Duk ni'ima Allah ce, ni'ima don me? Don mu ƙara musulunta. Waja'ala lakum min aljibali, haka ne ya sa muku daga duwatsu aknanan, wato koguna inda za ku iya shiga, jam'i kin, wa huwa ma yustakannu fihi, abinda ake zuwa a laɓe a cikin shi, a zauna a cikin shi, kalghar da kogo, wa sirdab. Sirdab shine inda ake fafe, kamar nafaq, inda ake fafe duwatsu ana ajiye ruwa da ana ajiye abubuwa don su yi sanyi. Wa ma yattakhidhu li bina'il buyut min hada, kuma abin da ake sassakowa daga duwatsu don ayi gidaje. Yanzu kun ga inda ake gidaje, masha Allah, ita skyscrapers da abubuwa na jin daɗi. Waja'alakum sarabil, haka ne baku wani irin tufa wanda ake saƙa su da sarƙa ma, taqikum al-har, wanda take kare ku daga zafi, wal bar, da kuma sanyi. Wa sarabila taqikum ba'sakum, haka nan tufa kuma wanda ke kare ku daga ƙarfinku, yani harbikum, domin ana yin rigar sarƙa silke, za ku ganta ma a museum yanzu tuntuni. Kun ga ya nuna kenan ma wai dan an ce ka je kai jihadi kuma ka je da yadda zaka kare kanka, ko an dake ka a wuya ta abun nan din ba zai fasa maka wuya ba. Duk ni'ima Allah ce. To balle yanzu ga kayan yaƙi iri-iri, ga bulletproof jacket, ga mota bulletproof, ga komai abubuwan, duk ni'ima ce ta Allah. Ku gode wa Allah kuma ku neme su kuma ku iya su. Ai at-ta'an, in an soke ku darba duka fiha, kadduru, kamar abun garkuwa, wal jawashin, abubuwa dai na yaƙi. Kadhalika ay kama khalaqa hadhihi al-ashya, kamar yadda Allah ya halitta muku wayannan abubuwa, ya timmu ni'matahu, yana cika muku ni'imar shi fi dunya, duniya, alaikum bi khalqi ma tahtajuna ilayhi, domin Allah ya halitta muku abinda kuke buƙata na rayuwarku, la'allakum ayyuhan nas tuslimun, domin musulmi da mutane ku musulunta, tanqaduna ila al-imani, wato ku miƙa wuyanku zuwa ga imani. Idza fahimtum, in kun fahimci cewa anna Allah yuridu bikumul khaira wal in'am, domin Allah na son muku alheri ne da kuma jin daɗi.
Allah bai kawo addinin litashqa don a wahala ba. La la la, inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa me ghalabahu. Wannan ni'imomi ne na Allah, ku ji daɗi, ga abinci ya muku, ga 'ya'yan itace ya muku, ga dabbobin jin daɗi ya muku, ga tsuntsaye masha Allah, ku yanka ku ci, ga abubuwa ku ci. Bil munasaba, ku yi hankuri, na tura personal abu. Ina kiwon wasu 'yan kaji ne kuma suna yin kwai, amma ba mai sayan kwan. Mutane sun talauce. Ita kuma kaza ba ta san cewa ba a ci, sai in baka ba ta ba za ta zubo shi ba, in ta zubo shi kuma ba mai saya. Wallahi muskila, ba kwa cin kwai. Mutane gaskiya ne. Malam ba sa cin kwai. Kuma gaskiya duk masu kiwon kaji suna cikin matsala. Duk mai kiwon kaji na cikin matsala. Wani ya ce ma masu yin abincin ne kake tarawa kuɗi. Kaza abinda ka je Saudi Arabia, da na je da zan dawo, na ce to gashi na zan dawo don za da iyali, ya kamata in samu wani abu ina yi don in riƙe kaina. Gashi iyali duk makaranta can, komai kyauta, scholarship, komai da ake maka. Gashi zan dawo, na ce na yi ta tunani, na ce ka kiwon kaji zai fi, domin me? Akwai wani faƙir, sunan shi da Dajajat Faƙir. Shi mutumin nan wani bawan Allah ne, ya ce da kaza 1000 ya fara, kaza 1000 ya fara. Amma lokacin da na je kamfanin su a Jidda, sun ce suna yanka kaji miliyan 5 kowace rana. Kwai kuma suna sayar da kwai miliyan 3. Ai sai na ji daɗi, na ce kai, ni ma zan dawo zama faƙih Najeriya. Ashe ban san al'amarin daban yake ba. Duk wani ɗan kuɗi na fa na je na kashe, na gyara wurin kaji, na siyo kaji, na yi komai, ina ta kashe musu kuɗi. Sai da suka fara kwai, sai na ga ashe sayan kwan ma matsala ne. Domin me? Mutane ba sa cin kwai. Wai sai lokacin hunturu, lokacin sanyi, in ka je wurin mai shayi sai ka ce a haɗa min da kwai. Amma lokacin zafi ba shan shayi ko? Wato mutane ma wallahi muna cutan iyalinmu. Mutum ya bar matar shi a gida, ya bar ɗan shi a gida da yaya suna buƙatan protein. A'a, sai ya je wurin mai shayi a sa mai biredi, a ce indomi da kwai. Shi ya ce koshe, dawo gida kuma yana zara ido.
Amma in duka yayi yawa.
Eh?
In duka yayi yawa. Na ka ake karewa.
Na ka ake karewa.
Ce fa nan ma kawai ayi a gama.
Kai, Allah kiyaye, Allah kawo mana sauƙi. To duka dai ni'ima ce, ba wai son duniya ba ne, ni'ima ce, ni'imar Allah. Da an nuna mana wai addini in kai bawan Allah ne a ganka dakon dakon, bakinka haka dan goro goro da wani jika, wai shine bawan Allah. La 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 la, ba shine bawan Allah ba. Bawan Allah shine wanda Allah ya bashi ni'ima a duniya, kuma lahira ya je samu ninkin ninkinta. Shine ni'ima. Saboda haka ku tsaya gaskiya, wannan karon talauci ya dame mu. Muna so a yi program yadda zai fitar da mutane daga talauci. Malam Adamu Yakubu da tuntuni mun je office ɗinka ka nuna mana. Ku tsaya mu yi abin da zai fitar da mutane daga talauci. Yana cikin tsatson addinin Musulunci. Amma mu zauna da talauci nan, kun ga yadda dan talauci fa, in dai ana bi majority rule, majority rule, in dai shine, to wallahi talaucin mu yasa dan yan kuɗi kaɗan aka ba wa yansu shugabanninmu, yanzu an saye mu, an sayar da mu. Majority rule. South Africa, ba maganan wanda suka fi kuɗi da ilimi ne rule ba. South Africa, Turawa sun fi su ilimi, sun iya ha atomic bomb, sun suke kere-kere, sun suke riƙe da economy, komai. Amma nan sun Nelson Mandela muka taimaka musu, domin su akalliya ne, ba su kai yawan baƙaƙe ba. Muka ce a'a, mulki na hannun baƙaƙe. Al'a'immatu min Quraish, kullum masu yawa suke da mulki. Masu yawa Malaysia, Malay kawai suke da mulki, domin Hindus da abin nan duk ko ina duniya suke da mulki. Amma mu dan talaucin mu da jahilcin mu da kuma rashin haɗin kanmu da rashin shugabanni masu kishin mu, an saye mu. To yanzu kuma da suka gane a arewa tana da voting power, kada a yadda su yi arziki. Domin me? Mu bar su kaman kaji, mu dinga watsa musu hatsi, muna karɓan ƙuri'unsu. Kun fahimta? Ba wanda zai arzita ku fa sai kun tashi tsaye da jan ido, Nemi wannan abun haƙƙinku, domin ana jin daɗin talaucinku, ana jin daɗin jahilcinku, ana jin daɗin rarrabuwan kanku, kuma ana jin daɗin baku da shugaba. Shi yasa da mun yi shugaban da ya taso da haiba, fif, za su fille kanshi, decapitation. Aka kashe Sardauna, decapitation. Tafawa Balewa, decapitation. Murtala ya taso, decapitation. Abacha shi ma ai haka ya tafi. Yar'Adua ma, domin Yar'Adua ni na gan shi lokacin da yake wannan ciwo, ya ce wallahi ya je asibiti an gwada shi, ba abin da aka samu, komai nashi lafiya. To me kake ji? Ya ce wallahi sai jinin fashi shi na so ya ɗauke. Sai da aka kashe Yasir Arafat, sai muka gane ashe akwai wani poison da ake yi wanda har yanzu likita ba su iya samun shi daga jini ba. Muna tsammanin shi aka ba shi ya rasu. Decapitation. Da wani ya yi sama, decapitation. In ka ga ba su yi decapitation ba, sun ga ashe kan ma ya rube, bai da wani aiki. Allah shirya da mu. Fa in tawallau.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
To fa in tawallau, duk ni'imomin nan da Allah ya muku, maimakon ku miƙa wuya ku gode Allah, ku ce alhamdulillah, mun gode Allah ya muna mota, ya muna kaza, ya muna asibiti ba, maimakon in tawalla a'radu anil islam, suka ki musulunta, fa inna ma alayka ya Muhammad albala, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da kawai akan ka isar da manzanci almubin, wanda ke bayyana ne, ay balag bayyin, isarwa bayyananne. Fala itaba alayka, babu wani zargi akan ka, wala mu'akhadhata fi adami imanihim, kuma Allah ba zai kama ka ba dan ba su imani ba, li annaka ballagt, domin ka isar ma umirta, abin da aka amurce ka, bi tablighihi, ka isar da shi. Wa hidayatuhum min Allah la minka, kuma shiyar da su daga Allah yake, ba wurinka ba. Kai dai annabi ka gaya musu abin da annabi ya gaya mana, ya ce duk ni'imar da kuka samu na duniya, duk ni'imar da kuka yi, Allah ne hore muku don ku ji daɗin rayuwar duniya, ku bauta mishi. Ba ku ganin li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf? Me Allah ya ce? Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ni'ima biyu: ya ciyar da ku daga yunwa, kuma ya amintar da ku daga me? Tsoro. Yanzu nan nake magana, ba yunwa a ƙasar nan? Akwai matsala kenan da imanin mu. Babu tsoro a ƙasar nan? Akwai matsala da imanin mu, akwai matsala. Sai mun dawo Allah, sai kaga Allah ya kawo mana abinci, ya wadatar da mu, sai kuma kaga Allah ya kawo mana zaman lafiya. Amma sai mun imani, sai mun dawo addinin musulunci. Allah taimake mu.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
To mutane dai ya'rifuna ni'matallah, sun san ni'imar Allah, ai yuqirruna bi annaha min indihi, suna cewa eh, daga Allah yake. Thumma yunkiruna, kuma sun ka inkarin ta, ishrakihim inadan, sun ka wa Allah shirki domin girman kai da inadi. Wa aktharuhum, mafi yawa ne suna kafirta ne, jahiduna, suna kin wato itirafi, wal mani'una, kuma suna mu'aniduna, kuma suna yin inadi, suna yin girman kai, tsaurin kai. Wa aqallahum ko wa aqallahum aljahilun bi annahum ay an-ni'mati minhu ta'ala, mafi ƙarancin su shine jahilai wanda suke cewa wannan ni'ima, wai wannan ni'ima minhu ta'ala, daga wurin Allah take. Wato Allah ya muna ni'ima, ya yi muna komai dan ku ji daɗin bauta mishi. Dan ku ji daɗin bauta mishi, ku ce alhamdulillah, mun gode Allah da ya muna wannan ni'imomi. Ku gode wa Allah, ku yi abin da Allah ya ce. A'a, sai mu juya mu bijire, mu saba Allah. To wanda ya inkarin ni'imar Allah, shi ma nau'i ne na kafirci. Kafirci da ni'imar Allah shine mutum dinga musunta, girman kai, kuma ya ƙi yin abin da Allah ya ce. Wa yawma
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
To wadhkur lahum, kuma ka ambata musu, yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan, yinin da za mu tada daga kowane al'umma shahidan, mai wato ba da shaidu akan wannan al'umma, wa huwa nabiyuha, annabinta, Yashhadu laha bil imani, mata shaida da imani, wa alaiha, ko shaida a kanta, bil kufri, da kafirci. Kowane annabi zai tashi ya ba da shaida game da al'ummar shi. Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar da za a yi tsayuwa a yi hisabi. Wa anta satashhadu, kai kuma wato annabi lalle za ka yi shaida li qaumika, ga mutanenka, wa alaihim, koko akan su. Thumma la yu'zana lil ladzina kafaru, sannan kuma za a ba waɗanda suka fita izini fi i'tizar, a ba su izinin neman wani uzuri, aw talabar ruju, ko su ce a mai da su ila duniya, zuwa duniya, li islahi ma afsadu, don su gyara abin da suka gurbatar da shi ko suka lalata shi ko suka ƙi na imani. Wala hum yusta'tabun, haka nan kuma wala yutlabu minhum al'utba, ba za a nemi kuma ta koma ba, ai ruju'u ila ma yarda Allah, ba za a yadda kuma su tuba ba su koma abin da Allah ke yarda da shi. Wato in dai an busa ƙaho shikenan, Allah zai fitar da annabawa, annabawa su zama shaidu ga mutane ko shaidu akan mutane. Ga mutane su ce ai sun yi imani, akan mutane kuma su ce sun kafirta. Tayi.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
To wa idza ra'a alladhina zalamu, wanda suka zalunci, yani kafaru, suka kafirta, lokacin da za su ga azaba, min qaumika, daga mutanen ka, aw min al-umam salifa, ko daga al'ummomi da suka wuce, fi zalika, a cikin wannan yini, fi zalika al-yawm, lokacin da za su ga azaba, wato wutar jahannama, fala yukhaffafa anhum, to ba za a sassabta musu ba al wannan azaba, wala hum yunzarun, kuma za a yi jinkiri ba, yuhmaluna anhu idh ra'ahu. In dai aka riga aka ga wannan wutar jahannama, to wanda Allah ya kaddara zai shige ta, ba za a mai jinkiri ba, kuma ba za a mai sauƙi ba. Ba tausayi wannan ranar, ba tausayi ba, kuma addu'a ka da neman izini duk ba zai amfanar da mutum ba. Saboda haka tun yanzu mutum ya falka, ya falka, ya tabbata bai yi abin da zai jawo hushin Ubangiji ba kan shi. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa kalima ɗaya ma na iya jawo hushin Ubangiji. Inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhtillah. Kalima ɗaya tak kake faɗa, amma Allah na hushi da ita, wannan za ta iya kai mutum jahannama. Allah ya tsare mu. Wa idza ra'a alladhina ashraku.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
To a wannan yini, wa idza ra'a alladhina ashraku, wa'annan da suka yi shirki, in sun ga shuraka'ahum, wannan da suke shirki suke haɗa Allah da shi, mina shayatin, wato shayatin, wa gaira hadu da sauransu. Qalu rabbana haula ya shuraka'una, wasu ce Ubangiji, Ubangiji, wayannan su ne shuraka'una wanda muke tarayya da su, alladhina kunna nad'u, wayanda muka kasance muna kiran su, na'buduhum, wato domin kira, duk wanda ka kira bil ghaibi ibada ne. Kun ga daɗin nan da mutum ya wani yanzu kamar nasara da suke kiran Jesus ɗin nan, ibada ce suke yi. Musulmi ai wani lokaci, alhamdulillah, lokacin jahiliya an yi ana kiran waliyai, wani ka ja ce shehu, wani ka ja ce tijjani, wani ya ce kadiri, wani ya ce kaza badawi, wannan duk ibada ce. Duk wanda ka kira kuma ran tashin kiyama in ka gan shi zaka ce ya Ubangiji, ga wannan da muke kira na na abuduhum min dunika, bai baicin kai ba kai muke kira ba. Fa alqaw ilaihim alqawl, su kuma sai su jefa musu magana, ai qalu lahum, su ce musu innakum lakadibun, makaryata ne, a gaban Allah za ku muna wannan ƙarya. Fi qawlikum annakum abattumuna, cewa kun bauta muna, ƙarya kuke. Kama fi ayatin ukhra, ma kanu iyana ya'budun, ba mu suka kasance suna bautawa ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, kafirta da ibada da suka musu, yaquluna lahum, za su ce musu ma abattumuna, ba ku bauta muna ba, wa ma abattum wa abattum ahwa'akum, abin da kuka bautawa shine ran son zuciyarku. Wa idza ra'aw anna al-mujadala la tanfa'uhum raja'u, in suka ga dai mujadala ba za ta yi musu amfani ba sai su dawo. Wa alqaw ila Allah yawma idhin salam.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To sun ga dai jidali ba zai yi ba a wannan yini. Wa alqaw, sai su jefa, ila Allah, zuwa ga Allah, yawma idhin salama, wa ay istaslamu li hukmihi, sai su ce to ya Allah ga mu, haisu la yanfa'u al-inqiyad, amma lokacin miƙa wuya zuwa ga Allah bai da amfani, li inqita'i taklif, domin taklifi aiki ya tsaya, daga mutum ya mutu aiki ya tsaya. Ran tashin kiyama ba za ka iya cewa Allah gani na tuba ba. Wa dalla anhum, ghaba anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kirkirewa na ƙarya sai ya ɓace musu. Min anna alihatuhum tashfa lahum, cewa allolinsu za su musu ceto. Yubaddal min fa'il yaftarun, wato duk mai cewa yana da wani wanda zai cece shi ba Allah ba, da niyan wani zai cece shi, sai ya je can sai ya ga wancan shi ma yana nashi, yana kafa kafa da kanshi.
Ta kan shi yake.
Ta kanshi yake. Mutane na ceto, mutane na ceto, uwaye na ceto, hafazatul Qur'an na ceto, shuhada na ceto, salihin na ceto, ga kai Qur'ani ma yana ceto shi kanshi. Duk mai karanta Qur'ani zai zo yana cewa ya Rab hallihi Allah, Allah ka sa mishi tufa. Mala'iku na ceto. Sannan ƙarshen ƙarshe Allah zai nashi ceto. Ceton Allah wanda bayan ceton Allah, bayan kowa ya yi ceto, kowa ya yi ceto, sai Allah ce bari ya yi nashi na ƙarshe. In Allah ya nashi na ƙarshe, to wanda bai fito ba bayan ceton Allah shi kenan, wa iyadu billah, har abadan abada yana cikin wuta. Mai shirki da Allah, shi Allah kai mai kowane zunubi banda shirki. Misali ne, masha Allah, mutum ya aure sabuwar matar shi, amarya komai, amaryar shi, za ka iya mishi kowane laifi, za ka iya mishi kowane laifi banda mai
Kwartanci.
Eh?
Kwartanci.
Banda kwartanci. Amma zai ce a wallahi ɗan kaɗan ne, ai bai shiga sosai ba, ka yadda? To abin da Allah bai so kenan, shirki. Saboda haka mutanen nan suna wasa, ana ƙoƙarin nuna muku ga abwabu shirk, wai ana ma faɗa ana musu. Ni ina jiran ma ka nuna mun me nake shirki ne don in bashi. Kullum ka ninka neman shirki domin ka bashi, wanda kuma ka baka iya baka ce astaghfir bima la a'lamu. Allah ina roƙonka, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, ina neman tsari gare ka in maka shirki kuma ni ina sani, amma da ban sani ba ya Allah, kuma ina roƙonka ka gafarta mu. Mutum haka kina tsoron shirki, abinda Allah bai so kenan. Wayanda za a bari a wuta bayan shafa'an Allah su ne wayanda suke shirki, su za su suke shirki har abada. Allah bai son ganin su. Allah ya tsare mu.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Me kace? Ya zai ɗauka zai karyata Qur'ani, wala yanfa shafa'atu shafi'in. A lokacin ai ceto mai ceto bai amfani shi in shirki ne, amma ceto mai amfani in sata yayi, in zamba yayi, in wannan ceto mai ceto zai amfani, amma me bai amfani a shirki. Saboda haka ana ceto.
A shi a yi mutumin da yake inkari cewa babu ceto.
Ba a ceto, yani mutum ya sha giya an sa shi wuta ba wanda zai cece shi. Wannan ya karyata Qur'ani. Wannan ya karyata Qur'ani, wannan ba musulmi ba ne. To allazina kafaru ko? Allazina kafaru wa saddu nas, mutanen da suka kafirta kuma suka kange mutane an sabilillah, daga hanyar Allah, dini wato addinin shi, zidnahum azaban fawqa al'azab, za mu ƙara musu wata azaba kan azabar su ta kafirci. Allazina istahaqqu bi kufrihim, azaban nan da suka cancanta da kafircin su, zidnahum, za mu ƙara musu azaban, wani azaba na kira ne fa, wannan azaban ba wanda ya santa sai Allah. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce aqarib anyabuha kan nakhl at-tubal, wato wasu irin kunamu ne suna da haƙora, anyab, irin wannan haƙoran na masu kaifi, kaman da tsawon iccen dabino dawo haka suke, wato wata azaba kenan.
Bima kanu yafsudun, da abin da suka kasance suna gurbatarwa, suna batawa, ai bi iftira, domin ƙaryakin da suke, wal kufr, da kuma ƙarya, wa saddihim nas anil iman, da kange mutane daga imani. Kun ga nan, allazina kafaru wa saddu an sabilillah, kuma su kange mutane. Wani kafiri ne ko an kafirtar da shi, shine yake bi wannan azabar shi ta kafirci ce kawai. Amma masu kira kuma masu kange mutane daga hanyar Allah, bayan azabar kafircin su kuma suna da azaban wannan hana mutane sanin gaskiya. Kun ga kenan du'at, masu kiran mutane zuwa ƙarya, zuwa shirki. Duk mai kira zuwa shirki yana da azaba biyu: shi kafincin da yake, kuma da kiran mutane da kuma kange mutane daga su bauta wa Allah. Allah ya tsare mu. Wa yawma nab'athu.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
To wa yawma nab'athu, kuma a ran da za mu tada, uzkur lahum marratan thaniya, ka sake gaya musu, li ziyadati tanbih, domin a ƙara faɗakar da su, wa tadhakkur, kuma su tadhakkur, kuma su ƙara tunowa. Ka tuna yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan, ran yinin da za mu tada a kowace al'umma shahid, mai shaida akan ta, alaiha min anfusihim, daga cikin kanuwansu, wa huwa nabiyuhum, shine annabinsu. Kowane annabi yana fitar da shi daga cikin tsatsan mutanensa. Annabawa mutane ne ake fitarwa daga cikin tsatsan mutanensu. Waje na bika ya Muhammad, kai kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu zo da kai shahidan, mai shaida, ala haula, akan wayannan qaumuka, mutanenka. Wal hal qad nazzala alayka, alhali kuma lalle nazzala alayka alkitab, nazzalna alayka alkitab, mun saukar akan ka littafi, shine Qur'ani, a duniya, fi dunya, liya'malu bihi, domin su aiki da shi. Fa abu suka ki. Wa zalika kitab anzalna li fa'idatihim, wannan littafi ko mun saukar domin su samu amfani da shi. Tibyanan, bayanan, wato littafi ne mai bayyanawa, li kulli shay'in, ga komai, yahtaju ilayhi an-nas min amri shari'a. Wato littafi mun saukar maka littafi tibyanan li kulli shay, ya bayyana komai da abin da ake buƙata na al'amarin shari'a, wa hudan kuma min dalala, da kuma shirya daga bata, wa rahmatan, da kuma rahma, wa bushra, da kuma yana bushara, bil jannati lil muslimina, ga wanda suka mika wuyan su, al muwahhiduna fihi qawlina. Kun ga nan ya ce tibyanan li kulli shay, ya bayyana komai. Amma nan wa'yansu wanda suke inkarin hadith suna amfani da irin wannan, suna cewa Qur'ani tibyanan li kulli shay. Ai Qur'ani ne ya ce atiullah wa atiur rasul. Ta'an Allah shi ne littafin Allah, ta'an annabi, domin ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila war rasul, kuma da shi zuwa ga annabi, yani zuwa ga sunnar shi, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga littafin Allah, shine Qur'ani. Saboda haka ba hujja ba ne. Sai dai me, ba yadda za a yi sunna ta zo ta goge Qur'ani. Wanda ya ce haka bai san abin da yake yi ba. Sunna ta goge Qur'ani, la, domin karfinta ya fi ƙarfin Qur'ani, ya fi ta. Domin Qur'ani shi in ma yakun qat'i thubut, duk Qur'ani qat'i thubut mutawatir. Sannan kuma in ma yakun qat'i dalala ko zanni dalala. In dai zanniyu dalala ne, to shine sunna tana iya zuwa ta ƙara fahimtar da mu mai Qur'ani yake nufi, amma ba ta zai ta ce ta soke wani hukunci na Qur'ani ba. Haka Allah ya jera su: Qur'ani, sannan sunna, sannan ijma'i, sannan qiyas. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Inna Allah.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
To inna Allah ya'murukum bil adl.
Allah na umurninku da adalci. At-tauhid, adalci ga Allah shine ka kadaita shi, shi kadai, ka hada shi da wani. Wal insaf, da kuma zama kullum in kana hukunci tsakanin mutane ka tsaya kai gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakuna ghaniyan aw faqiran fallahu me aula bihima. In dai maganan mutane ne, al insaf bil qist, ko da akan ka ne an tambaye ka, ka ba da shaida, kuma shaidan nan ba za ta yi maka daɗi ba, Allah ya ce ka tsaya ka daure ka faɗi gaskiya. Insaf, abinda Allah ke umarni da shi, an yin gaskiya, an yin adalci. Wal ihsan, da kyautatawa, ya ada al fara'id, a dinga yin abinda Allah ya ce farilla ne. Aw an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ko ka bauta wa Allah kaman kana ganin shi, kama fil hadith. Wa ita'i, haka nan kuma ita'i dhil qurba, ka ba kuma na kusa, na dangi, al qaraba, na kusa, yani khassahu bizikr, Allah ya keɓance na kusa ihtimaman bihi, domin a ƙara kula da shi. Ka yin sadaka, kan ka kyauta, amma 'yan uwanka sun fi cancanta akan na nesa. Ka fara da 'yan uwanka, 'yan uwanka samu walwala kafin ka je na nesa. Wa yanha anil fahsha, to wayannan umarnin da Allah ya yi kenan. Wa yanha anil fahsha, ya zina, kuma Allah ya hana zina, wal munkar shar'an ko, da kuma duk wani abu da shari'a take kyaman shi, min al kufri wal ma'asi, na kafirci ne ko na sabo. Wal baghi, shi kuma tafriq al umma, duk abun da zai rabba al'umman nan shine baghi. Bil khuruj an al imam, mutun ya bijire ma shugaban, zulman, da zalunci, biduni haƙi, ba tare da wani gaskiya ba. Allah ya hana baghi, an ya hana khawarij. Khawarij su ne wanda za su fita daga mulkin shugaba. In an haɗu an yi ma shugaban mubaya'a, to ba maganan kuma khuruj, ba maganan khuruj, kamar yadda yan Boko Haram suke muna anan, ko wasu Ansaru can, ko wani abu. Wannan khuruj, khawarij, yes. Me za su zama khawarij? Domin tawa'if ne, ba a'imma ba ne, ba wanda ya musu mubaya'a. Ko da ke akwai wani kuma abu, wani bayani ne shi kuma daban, amma me bai halatta ka ɗauki makami ka yi yaƙi in ɗaya ɓangaren nan akwai musulmi. Duk lokacin da musulmi suke a ɓangare biyu, ba yaƙi tsakaninsu. Musulmi akwai anan da kafirai, ko musulmi da kafirai anan, ko musulmi zalla ne, matukan akwai musulmi a ɗaya ɓangaren, babu yaƙi a musulunci. Kuma wanda yaƙi, alqatil wal maqtul fin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza tawajjaha musliman bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar. Ba kafirta juna, ba a yaƙi yanda kaga shubha, kuma ba a son tamarrudi. To amma fa in shugaba bai da gaskiya, ana gaya mishi gaskiya, to kuma babu jihadi kamar shi. Afdalul jihad shine kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Shugaban da bai bin gaskiya, a gaya mai gaskiya. Bishir bin Marwan kawai daga hannu yana huduba, wani sahabi ya ce mishi, "Qabbaha Allahu hataini yadaini." Ba ce wai ya je gida ya gaya mishi, a tunda yayi na gaban mutane ya nuna a wannan bid'a ce, barta, ka barta, bid'a ce. Ya ba wasu kuma sai su ɗauki abun tsanani, wasu so wasu na iddiayin salafiyya. Akwai wanda ya kai salaf inkar alal Abdullahi bin Abbas da yake gaya wa Muawiya ne, idza turidu an tusiba sunna if'al kaza. Yazo ya same shi haji, in kana son sunna to zo kai kaza. Wai ce ba mutane ne, Umar bin Khattab ya ce ba mu fi ku alheri ba, sai dai mun fi ku nauyin kaya. An ce kai shugaba ne, kana da haƙƙin mutane. Tashin kiyama za a yi maka hisabin kanka, sannan zo a yi maka hisabin haƙƙin hukukin mutane. Ya kai da haƙƙin mutane? Wani ya kwana da yunwa, kai ka ƙoshi. Wani bai da lafiya, ana so a kai shi Ingila domin zuciyar shi ta lalace, baka kai shi ba, amma kai da baka lafiya ka je Ingila ka yi kwana. Shi ne za a maka hisabi. Wani ɗan shi bai je makaranta ba, ɗanka Oxford ya ƙare. Shi ne za a maka hisabi. Shugaba, nauyin da ke kan shi, da kun san nauyin da ke shugabanci, sai an tilasta mutum, an bi shi, ana roƙon shi, don Allah zo ka zama, sannan zai zama. Da kyar sai in ya ga haƙƙin mutane zai ɓace, sannan zai karɓa. Amma yanzu wai saya ma ake yi, mulki ya zama saya. Sannan su kuma mutane sun zama ɗan katin da ake ba su, muke gaya muku, shine jihadin ku, shine takobin ku na jihadi na gaskiya ƙasa, wai a ba su taliya su je su yi rubutu. Me amfani wannan yawa?
Dole a sake canja wa'azi. Mutane su yi layi, ana ba su taliya ko ana ba su 5,000 ko ana ba su 500 ko 1,000. Suna zuwa suna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya nemi mulki kakku bashi. To balle wanda ya saya? Ya ce kakku bashi domin wukkila ilaihi. In wanda ya tambayi mulki sai Allah ya bar shi da nauyin mulki ya ta wahala. To ya za a yi ka ba kanka, ka ba mutanen da kun san Allah ba zai taimake su ba, za su yi ta wahala jami'in jaka da mulki. Kai da kake son mulki da zo ya kawo adalci, ya yi umarni da adalci, umarni da ihsani, ya yi umarni da abin da ya kamata a yi. Kuna neman wannan shugaba, amma a'a, ku ce a'a, wai sai wanda ya ba ku kuɗi. Wannan zaɓen nan wani ke gaya min a gaban shi aka yi, wayansu mata a nan Rigasa suka je wurin hakiminsu, wai ina kuɗin da aka baka na zaɓe? Wace su tara. Wai ina kuɗi? Ba a bani wani kuɗi ba. Suka ce a to in dai ba a baka ba, to mu ga mu mun koma gida. Ko sun tsammani wai an zo zaɓe kuɗi ake bayarwa a je a yi. Malamai, akwai sauran aiki. Allah shirya da mu. Nahi, Allah na muku wa'azi da umarni da nahi, la'allakum tadhakkarun, domin ku tunato. Wa idghami ta'i fil asli fi dhal. Wa fil Mustadrak, an ruwaito daga cikin an Ibn Mas'ud ya ce hadhihi ajma ayatu fil Qur'an li khairin wa sharr, domin wannan aya ta hada duk abin da ke alheri da sharri kuma, domin ta ce alheri ayi umarni da shi, kuma ta hana duk wani abu wanda ke sharri. Wato ba aya da ta hada sharri da alheri a cikin kamar wannan aya. Allah shirya da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, ka san an kawo, okay, wannan shine.
أركان الخامس للإيمان. Rukuniire jowaɓre dow nuɗɗinki, أن تؤمن باليوم الآخر. Arande de nuɗɗina e nyande darngal. قال الله تعالى, Allah laamiiɗo wi: الذين يؤمنون بالله, ɓen ɗon nuɗɗinɓe e ceniiɗo, واليوم الآخر, e nyande darngal, لا يستأذنك, ɓe tefata jaɓanaaɓe, أن يجاهدوا, dow ɓe calo hunugo, بأموالهم, e malle maɓɓe, وأنفسهم, e yonki maɓɓe. Ɓe kocca e jawdi, ɓe ndokka en sooda ko en honirta heeferɓe, kuma ɓe njaha e ɓalli maɓɓe. والله عليم, ceniiɗo e ɗo annduɗo, بالمتقين, dow kulayɓe um, ngoorayɓe ko o haɗi, tokkayɓe ko o umri. ونفخ في الصور, sey en fuufa luwal, Israfilu kan fuufa daga ɗon luwal nyande jaango. Fuufuke ɗiɗaɓe gen en ummo, فإذا هم, sey ra aduni, من الأجداث, daga genaale maɓɓe, ينسلون, e ɓe ngurto e yawɗaare, إلى ربهم, yaago ceniiɗo maɓɓe. قالوا, sey ɓe ngaɗa ko wiiki: يا ويلنا, ya halkere amin, من بعثنا, e moye ummini min, من مرقدنا, daga ɗaanorde amin. Sey e wi'a ɓe: هذا ما وعد الرحمن. Ɗum in kanjum ceniiɗo mo rahama waɗi alkawal dama e umminay on, moodiɓɓe e ngaɗana on waazu on pewna. وصدق المرسلون, lilooɓe kuma ngaɗi goonga. إن كانت, ɗum laataaki, إلا صيحة, sey falmaango, واحدة, wooto, in falmana ɓe nde go'o, sey ngi'a koo moye ummoyake. فإذا هم جميع, sey raɓɓe ɓe fuu, لدينا, yeeso amin, محضرون, in moftiiɓe. فاليوم, to nyannan, فلا تظلم نفس شيئا, in hallanta goɗɗo yonki, in ustana on nder barjaari makko ko in ɓeydana mo nder aybe makko. ولا تجزون, in yoɓata ɓe e goɗɗum, إلا ما كنتم تعملون, sey ko laatiɗon on kuwa. وفي الحديث, nder hadisi Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Aba Hurairata jaɓoyi nden ɗo hadisire, o قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, lilaaɗo wi: أنا سيد ولد آدم, min woni yeeso nder ɓiɓɓe Adam, يوم القيامة, nyande darngal. Nyande darngal min woni ardiiɗo nder ɓiɓɓe Adam. وأول من ينشق عنه القبر. Min yenaande am fuɗɗata feccaago mi wurtoyo. Yenaande makko fecco o wurtoyo. وأول شافع, min woni aran nder ɓe rokkata jaɓuki ummaatoore daga hiite yaago aljanna. وأول مشفع, min fuɗɗata umruki mi jaɓa maccuɓe ceniiɗo yaago aljanna. Allah laamiiɗo waɗa en nder ɓe Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaɓata e nyande jaango. Bono modibbo wi, o wi Qur'ani no jaɓa e ummatore, wa annabo'en no jaɓa e mala'iku'en, ɓe fuu en rokkay ɓe, amma sey ɓaawo Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To Allah waɗa en nder maɓɓe, Allah laamiɗo jaɓa kuuje meɗen, sey jaango to Allah yaari en. Assalamu aleykum.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin a yi addu'a, za mu buƙaci in Allah ya sa muna da nisan kwana gobe, malam ya ƙara bayani akan bayanin zakka da aka sa, wanda aka sa muku a cikin platform ɗinmu, wanda wasu suna magana akan cewa an yi amfani da kuɗi ne na black market ba na red na hukuma wanda ta sanya ba. So zai bayani insha Allah ta'ala gobe insha Allah ta'ala, saboda a samu cikakken bayani. Abu na biyu kuma, akwai waɗansu bayin Allah da suka aiko da gudunmawa da sadaka ga masallaci. Akwai wani bawan Allah da ya aiko da 50,000 wa masallaci. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya biya shi. Sai kuma wasu bayin Allah da suka aiko da 1,000, 500 na masallaci, 500 kuma kwamitin marayu. Allah ya sanya albarka.
Amin.
Akwai wasu bayin Allah daga iyalan Alhaji Ali, Sarkin Mota, sun aiko da atamfofi guda biyar na masu musulunta, ga su nan sababbi. Allah ya saka musu su ma da alkhairi.
Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد.
Amin.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Marasa lafiya a cikinmu, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suke cikin kunci, Allah ya warware musu.
Amin.
Suke cikin damuwa, Allah ya warware musu damuwa.
Amin.
Muna roƙon Allah, waɗanda suka mutu, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu.
Amin.
Mu kuma muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da muke. Wannan ƙasa tamu, Allah ya zaunar da ita lafiya.
Amin.
Duk inda fitina take, Allah ya kwantar da ita.
Amin.
Duk inda ake fama da talauci, Allah ya azurta mu.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.